Dimalan ne. MC Abbas.
TV ne.
Ga damban da za a yi zuwa gobe idan Allah ya kai mu, damban 100,000. Damban 100,000 za ku ga wanda kowa yake magana a kai, damban 100,000 kenan. Damban da za a yi gobe idan Allah ya kai mu, damban 100,000 kenan. Eh, damban 100,000 kenan da za a yi zuwa gobe idan Allah ya kai mu lafiya. Na ba su, na ba su ba gani. Gobe idan Allah ya kai mu akwai damban gasa da za a samu na sani insha Allah. Gobe Lahadi akwai damban gasa har guda biyu. Damban 100,000 guda biyu da za a sa damban gasa gidan Ali Zuma daidai Abuja. Akwai wannan damban Bahagon Audun Tunga da Dogon Sani, Dogon Sisko tare da Dogon Gurmada. Akwai wannan damban idan Allah ya kai mu gobe lafiya. Sai kun zo, sai kun ji ni kuma na ku mai magana Dima na MC Abbas TV na ku kenan. Dole man sa shugaba Dogon Arewa, Dogon Sani. Gobe za ku yi damba da Audun Tunga, menene za ka iya cewa game da wannan damba da za ku yi, domin na san maybe kun saba. Saboda haka. Masha Allah. To kun ji dai Dogon Sani ya ce bi izinin lahi ta'ala hanyar da ya sani ba ta bace masa, ya ce insha Allahu turmin farko ma sai ya ba da shi, dan shi baya tunanin wannan damban. Yana tunanin nasara a kansa. To bi izinin lahi ta'ala, dan adam daman duk musulmi ana son shi ya ɗauki kaddara, kuma shi kai wa kanka fatan alkhairi kafin kowa ya ma fatan alkhairi. Ga dogon nasara, ga Bahagon Nasara, ga kuma Bahagon Dragon. Wannan Dogon Autan Mamma, ga kuma Dogon Ziwa. Masha Allah, ga aljanin BC. To Allah ya taimaka. Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Muna mana fatan alkhairi ga baki ɗaya. Kai ne mai gurma da gaba ɗaya yanzu, dan mu dai yanzu kan kai muka sani mai gurma da Audun Tunga. Za ku yi dan da Dogon Sani gobe idan Allah ya kai mu. Za mu so mu ji me za ka iya furta akan wannan damba da za a yi. Masha Allah. To shikenan, ka san Dogon Sani ya ce shi yana tunanin wannan damban ba komai ba ne a gurinsa. Dan shi yana ganin a turmi ɗaya ma bi izinin Allah ta'ala yana ganin cewa zai ba da kai. To kai kuma menene za ka iya faɗi akan wannan dambe?
Ni ba abu da zan faɗi, Allah zai ba mai rabo sa, ai rabo ya tashi.
Gaskiya ne.
Ko zan buge ko za ka buge, ba wanda ya ba ka yanke hukunci.
Gaskiya ne.
Ba ka saba rabo ya tashi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Saboda kaga shi ya ce zai buge ni. Ai sai Allah, ai dambe Allah ke ba da sa'a.
Gaskiya ne. Abinda Allah ya rubuta dai.
Ni tun da shi ya cika baki, ni ba zan cika baki ba.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Na san dai kaga dambe mu da ni ke buge shi.
Gaskiya.
Kuma ban ce zan buge shi a turmi kaza, a sai dai an tashi.
Gaskiya ne.
Ita dambe ba ka mata wannan abu, mace mai ciki ne ta haihu.
Gaskiya kan hakika.
Ko ba haka ba? To ni ba zan yanke hukunci ba, yadda Allah kai mu gobe.
Gaskiya ne.
Ko abin da za a yi.
Gaskiya ne.
Kaga Allah kai mu gobe, Allah ba mai rabo sa'a.
Ba matsala, yanzu dai kamar yadda kai magana ka nuna cewa tun da shi ya cika baki kai ba za ka cika baki ba, amma a jira goben ta haɗa. Ina tunanin kamar ya san ka yi. Ya riga ya san ka.
Ya san waye ni.
Ya san kuma wane ne kai, ya san wane ne kai, amma duk da haka
Kaga ni ba zan ce wai ko gobe buge shi. Na san dan bere ya tashi. Muna iya yin ta kisa, muna yin ta Kawai dai Allah ya kai mu gobe ne.
Kawai a ganta a ƙasa. Masha Allah.
Wani haka duk mai ma'aikata.
Gaskiya ne, 'yan kallo zuwa gobe da yamma 'yan kallo za su fahimci komai.
Yan kallo ma su shigo, kowa wanda a nisa ya tururuwa ya zo kusa.
Gaskiya ne.
Ya zo ya kallo garin da.
Wannan magana.
Kuma garin da mai zafi ce sosai.
Gaskiya ne.
Akwai zafi cikin ta.
Gaskiya, gaskiya ne, godiya nake.
Yau ma za a ware.
Godiya nake. To ga mai gida Cindo. Mai gida Cindo, menene za ka iya faɗa mana a wannan dambar da za a yi ta gobe?
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
Eh, ga makaɗan damban gidan Ali Zuma. Na ba su yi. Wallahi ina ba su. Na'am. Na gode. Na gode, na gode. Dogon Mai Takwasara, gobe kuna da damban kuɗi tsakaninka da Dogon Cisco. Ina son ji me za ka iya faɗi a wannan damba da kake tunanin za a yi, don na san ita damba da kake ganin ta kamar wukar fawa ce, wata ranka yanka mai maiko, wata ranka yanka mara maiko. Menene za ka iya faɗi a wannan damba da za ku yi? Eh, Dogon Gurma da ya ce to Allah ya bada sa'a, shi dai fatansa kullun nasara. Yana so idan Allah ya bashi nasara akan Dogon Cisco, falillahi hamdu. Idan kuma Dogon Cisco Allah ya ba nasara, ya ce daman ba mai hana Allah abin da ya ga dama. To ba matsala, godiya muke. Yanzu ga ka ga 'yan uwanka Gurma da ba faɗa sai dambe. Na gode, ga kuma dogon labaran dole, ga kuma abokin ku. Sannan ga shi Allah ya biya, ga kuma abokin ka kai ma ya maza maza sura kai ya ce ga ni ma. Wayannan duka iyalan Cinda ne wayannan gabaki ɗaya. Suka ce ba kowa, suna tunanin nasara ta samu insha Allah. To shikenan, masha Allah. Wannan da kuke gani shine Dogon Cisco, shine kuma wanda za su yi dambe da Dogon Gurma da Dogon Bahagon, Dogon Mai Takwasara. Mun ci da bakin Bahagon a Dogon Mai Takwasara. Dogon Cisco, yanzu menene zaka iya faɗi game da damban da za ku yi gobe da kai da Dogon Mai Takwasara? Gaskiya gaskiya ne.
Ba wai bane, duka ɗaya zai mutu.
Gaskiya ne.
Allah.
Masha Allah. Dogon Cisco ya ce to shi dai ai komai na shi ya miƙa ga Ubangiji, duk abin da Allah ya yi daidai ne. Ya ce duk abin da Allah ya masa shi ya karɓa, dan shi musulmi ne kuma ya karɓa kaddara. Ya ce babu komai, bare ma yana fatan nasara a tattare da shi. Dan ba wani ɗan adam da zai yi abu ya ce shi baya tunanin zai yi nasara. Ya ce to shi gaskiya baya jin komai a jikinsa, shi yana jin nasara a tattare da shi bi izinin Allah ta'ala. Haka ne ko?
Haka ne wani inda iyayen gidanmu suna na ai ba kowa.
Magana ya ƙare. To alhamdulillah, ga sarari a gefe, ga sarari a gefe don kuna sannan wannan kai. Na gode, ga Alhaji Abba, ga zazu, ga sarari duka ɗaya wani shan dole wannan kai kayan kudawa ba. Masha Allah, kowa ya faɗa albarkacin bakin sa, to magana ya ƙare. Cegiyar kura zazu ai mun ganka.
Kwaleti.
Na ɗan Madawalle, ɗan Madawalle. Na gode, na gode, dogon tsara. Shagon ɗan Shantana, dogon tsara na kuta.